Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina ya duba aikin gina cibiyar koyar da sana'o'i da ake yi a makarantar ATC da ke cikin birnin Katsina. Ɗan majalisar Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya kai ziyarar duba aikin gina cibiyar koyar da sana'o'i da ake yi a makarantar ta ATC domin matasa su zama masu dogaro da kansu. Da yake magana a yayin zagayen, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya bayyana cewa.
Yanzu duniya ta riga ta ci gaba. Duk yadda kake karatu sai an haɗa da sana'a. Kai ko ma me kake, ko siyasa kake, ko me kake yi, in akwai sana'a zaka ga abubuwan sun yi tafiya yadda ya kamata. A wannan center da aka yi ta koyon sana'o'i, wanda kuma cikin yadda Allah na tabbatar za a samu alkhairi mai dama a wannan makaranta da izinin Allah. A misali, akwai shiri da muke sawa na empowerment na koya sana'o'i na waye, wanda zaka ga an kama wani hall a can ne za a yi shi. So in akwai ire-iren wannan a cikin makaranta, su kansu waɗanda za su zo su koyar din za su yi jin daɗi su shigo nan su koyar, jama'a su amfana, kuma ita makarantar kanta za ta samu kuɗin shiga, tunda ba wanda zai zo aiki ne aka ba shi, dole sai ya ba da wani abin da zai zo shi ma kuɗin shiga saboda aikace-aikace na yau da kullum. So ina so in tabbatar muku da izinin Allah, ire-iren wannan santocin mun ci gaba da yin su kenan dan ganin al'umma sun zama sun dogara da kansu. Ita wannan wurin koyon sana'o'i wanda na kawo a cikin wannan makarantar, a cikin yadda Allah yanzu yadda muka zo dama mu duba yadda aikin yake, kamar yadda shi shugaban wannan makaranta ya magana cewa kamar su wannan wurin shiga din, wannan bagalolin, ana buƙata a ƙara inganta su. Da izinin Allah za a ƙara inganta su, za a ƙara sa duka, kasancewar kamar yadda kai magana, abubuwan da za a sa nan abubuwa ne masu tsada wanda kuma suke da amfani a al'umma. Akwai kekuna wanda ake surfani na zamani, wanda duk wani tela zai alfahari da su idan ya gansu a wannan wurin, za a zuba su a wannan wurin. Akwai kuma irin su ba kekunan na surfani na saƙa da za a zuba a wannan wurin. Akwai kuma kekunan ɗinki na wanda ake yin ɗinki da su na ɗaiɗai kuma, wanda su ma za a zuba su a wannan wurin. Akwai kayayyakin koyon sana'a da yawa da za a sa nan. Akwai katon janareto da za a sa wannan wurin, wanda ko da babu wutan NEPA za a ɗan iya zuba mai mai a tada dan ganin an koya ma yara sana'o'i.
Saka da alheri.
Na ina so in tabbatar muku ba za mu tsaya a nan ba. Akwai abubuwan da mu ma za mu ƙara kawowa na waɗanda za su inganta rayuwar al'umma a cikin wannan center da muka yi a wannan makaranta mai albarka ta ATC.
Da suke bayani a wajen ziyarar, shugaban makarantar ta ATC ya bayyana jin daɗinsa bisa ga aikin tare da bayyana irin tasirin da wannan cibiya za ta yi ga ɗaliban makarantar.
A sunana Masa'udu Abu Yansi. Ni ne kuma acting principal na Sanji Kayis Katsina. Muna nan a wani gini da Honorable Sani Ɗanlami yake yi na Skill Acquisition Center. Wato wuri ne na koyon sana'o'i. Ya zo ya kawo shi ake yi domin ci gaban al'umma. Kamar yadda mai girma gwamna Dr. Dikko Umar Radda yake ƙoƙari a ya jajirce wajen kawo ci gaba a jihar Katsina nan, wanda kowa ya sani irin ƙoƙarin da yake yi, shine shi ma Sani Ɗanlami ya kawo mamu wannan a matsayin shi na ɗan nan wurin, shi ma santar shi nan take, kuma ko da wani lokaci yana leƙowa yana kawo abubuwan ci gaba a makarantar nan. Shine ya kawo mana wannan ainihin Skill Acquisition Center mai albarka, wanda za a koya ma yara har ma da manya sana'o'i wanda za su yi dogaro da kansu. Wani ƙoƙarin da cikin ƙoƙarin da shi gwamnanmu Dr. Dikko Umar Radda yake yi na dogaro da kai, to wannan center idan aka gama ta, ita ma tana daga cikin wanda cikin ƙoƙarin da ake na koya ma yara karatu, kuma za a koya masa sana'o'i daban-daban irin su ɗinki, saƙa, dahe-dahe da sauransu, wanda za su dogaro da su. Muna godiya ga shi wannan bawan Allah da ya kawo mu wannan center a nan, shi Honorable Sani Aliyu Ɗanlami. Muna fatan cewa kuma Allah ya taimake shi kuma ya ba shi ƙwarin gwiwar ƙara taimaka mana da sauran wurare a Katsina Local Government. Mun gode, mun gode.
Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya samu rakiyar 'yan siyasa da suka haɗa da shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Katsina da su Alhaji Bishir Gambo da sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.